Mai sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi, mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Dabai. To ita ma ki gaya mata kar ta damu, komai zai zo da sauƙi muddin ya zo hannunmu. Nabiha ce ta shigo musu ba ko sallama ko neman izini saboda rashin tarbiyya, amma a hakan daɗin nasu ya wani kamo hannunta ya zaunar kusa da shi. Haba my daughter, kar ki fushi da ni, ke ma kin san ba zan so koma bayan ki ba, don haka kar ki damu da yaron nan, baya neman ki, ai dole ne ya aure ki. Ko kin manta da yadda muke da babansa ne? Ban manta ba my dad, in na shiga gidansa ai dole ya kula ni. To kin gani, kar ki damu, kin ji baby? Ina Nabila? Ba matsala da ta je birthday ɗin abokin ta Jashi. Ok, na gane shi ma, amma har 11 yayi fa. Kar ka damu dad, ba fa yarinya ba ce. Haka ne, cewar Momo. Ka ji sakaryar uwa. Girgiza kai yayi. Ko ba ku gane me nake nufi ba, nan da ɗan wani lokaci za ta zama surukar gwamna, to kun san 'yan baƙin ciki duk yadda za a yi a ɓata sai an yi, musamman ƙawayenta. Haka ne, bari na kira ta, cewar Nabiha. Gidan gwamna, abbansa Salman, kamar yadda suka yi da malam haka ne ya kasance. Da kanshi ya kira gwamna ya sanar masa nan da wata guda za a zo a ɗauki yaran. Sosai ya nuna masa murnarsa, sannan ya ce za a yi komai na mata kafin lokacin. Dakatar da shi malam ya yi da cewa shi fa baya son komai. A'a gwamna ya ce wannan dole ne, ko don yaran su ba zawarawa ba, gaskiya sai an yi musu komai. Dole malam ya haƙura suka yi sallama. Kiran Hajjai ya faɗa mata ita ma hakan ya yi ta ce masa, sannan ya kira Alhaji Mansur ya faɗa masa, shi ma murna yayi, sannan ya gaya masa za su zo gidansa da daɗin su Nabiha, ya ce sai sun zo kwana 2 shi ma yana hutu, deputy ne yake aikinsa. Gida Amma Muktar, abin mamaki baya ƙarewa. Amma na dawowa gida ya ji shi dum da ƙamshi, ɓangaren Sajida ya fara zuwa, a falo ya same ta hakinci cikin uwar kwalliya kamar mai zuwa fati. Abin da ya ɗaure masa kai, bata tare shi da tashin hankali ba, amma bata kula shi ba har ya gama mata magana ya wuce ɗakinsa. Sai da ya rage kayan jikinsa sannan ya fito, shi ma bai kula ta ba ya fita nufin ɓangaren Mansura. Kamar yadda ya zata ne, ko ina nata fes, haka ita ma haka dining shaƙe da kayan abinci. Bai ga ko da abu ɗaya na gwangwani, kwali ko roba ba. Tana ganin sa ta miƙe tana masa sannu da zuwa, har ƙasa ta duƙa ta gaishe shi tana masa ya aiki. Abinka da ba sabon ba sai ya ji wani gurum. Ɗaga ta zuwa jikinsa, daina tsugunna mini, ni fa mijinki ne, kin ga yadda ake wa mai gida. Dariya ta tana dukar da kanta. Abinci ta masa jagoranci ya ci ya yi ƙat kafin ya koma kan kujera ita ma ta bashi. Abin da suke ne ya kusa tarwatsa kan Sajida, don tun da ya shiga ta kori 'yan aiki wai dare ya yi, sannan ta zo jikin ƙofa ta maƙale tana laɓe don ta ji me suke cewa, da kuma ta ji shiru shine ta zagaya can baya ta ɗan zuge window tana leƙowa, aiko tana gani da kyau don ta gano abin da ya hana ta rintsawa. Ko da ya zo mata sai da safe ma bai wani ga fuska ba, haka ya bar ta, tunda shi dai bata yi fitina ba to ta je ta ƙarata. Amma fa a ransa sam bai yarda da kwantar da kan da Sajida ta yi ba, sai dai dole ne ya saka tsaro a duka ɓangarorin biyu, ba don bin diddigi ba sai don saka ido kar Sajida ta cutar da baiwar Allah. Ya san ta sare, wani lokacin kamar mara hankali haka take abu wai da sunan so ko kishi. Wayar sai ya ɗauka ya kira mai kula da tsaron asibiti, ya ce yana so a saka masa a gida amma baya so kowa ya sani. Ba komai ya ce masa zai haɗa kayan aiki, zuwa jibi zai zo ya haɗa. Guda nawa yake so? Ya ce shida. Ba komai ya ce zai kira shi in kayan sun haɗu. Hankali kwance suka yi sallama yana addu'ar Allah ya shiga lamarin gidansa. Bai kwanta ba sai da ya je yadda Afan wacce ya sauka, suka gaisa suna ta masa dariya wai ɗansa ya masa aure. Dariya kawai yana cewa shi ma ai ya shiga tarkon tunda an ɗaura masa wata. Addu'ar fatan alkhairi suka musu, sannan suka yi sallama don jirgin asuba za su bi, dama sun yi sallama da wanda ya gayyato su. Aibi ne dai har goben suna tare. Mansur kuwa sassafe ya je wurin aiki don jiran Alhaji Hassan, shi fa da ya san ma gidansa da tun ajiyan ya bi shi. Yanzu ma ji yake yi kamar ya janyo sa ya zo. Ƙarfe 9 Sale ya kawo masa abinci, nan ya ga ya kamata ya sai kayan abincin taro ya kai wa su mama. Dan ya lura ya ce zai na ba su kuɗi ba za su karɓa ba. Take yi wa wani ɗan kasuwa waya ya faɗa abin da yake so, sannan ya ce nan da kwana 15 za a zo a karɓa. Yana cikin wayar ne aka yi ma Alhaji Hassan iso, ya shige.
Yana yage baki, domin muddin ya samu saka wannan hannun jari ya san yayi gaba, saboda an gaya masa akwai riba. Sai da ya gama wayar kana suka gaisa, sannan suka fara harkar kasuwanci. Shi ma sai da aka yi kat kana suka tsaya, ya sassaka masa hannu. Abinda Alhaji Hassan bai sani ba, ba dai shi ya karɓi kasuwanci ba, dan Farisa ya karɓa, domin ko da ubanta ya mutu ya biya ta diyya, kai ko ma bai mutu ba, ba zai bashi ba, dan har takardun kotu ya bashi ya sa hannu bai sani ba, dan jiya bai shiga gida ba sai da ya haɗa takardun kyautar dole a wajen wani alƙali, shine ya bashi ya saka hannu shi ma. Yana shirin tafiya ya dakatar da shi, tsayawa ya shi kuma ya miƙe ya zagayo inda yake. Zama yayi akan tabul ya harɗe hannu a ƙirji. Alhaji Hassan ya kira shi cikin kakkausar murya, shi kansa Alhajin sai da gabansa ya faɗi. Muryarsa har ɗan rawa ta yi wurin amsawar. "Zan maka wata tambaya, in ka amsa mini to ka tsira, in ka mini yawo da hankali kuma to ni ma zai maka yawo da naka." Ya buɗe wata loka a jikin tabul ɗin ya ciro bindiga ya ajiye a gabansa. Saura ƙiris Alhaji Hassan ya saki fitsari a wando. A ranshi yana so ya tuna ko meye a tsakaninsu. "Kana ji na ko? Ka faɗa mini gaskiya, ina ɗan uwanka yake, Abba Husaini?" Saura ƙiris zawo ya kucce masa, nan ya fara raba idanu yana matse ƙafa. Kallonsa ya ga ya ruɗe, a ransa ya ce an zo wajen. "Kai nake saurare, don ba sai na maimaita tambayar ba, na san ka ji ni sarai." Bakinsa na rawa ya ce, "Wallahi ban sani ba yanzu, don ko sanda aka tafi da shi ba a nan Najeriya suka ajiye shi ba." "Kamar ya? Kana nufin bayan sharrin ma har da fitar da shi daga ƙasarsa? To wai ma bai yi maka ne? Anya kuwa ɗan uwanka ne na jini da zaka masa haka?" Girgiza kai yayi kamar zai yi kuka. "Wallahi ɗan uwana ne na ciki guda ma." "To me yasa ka masa haka?" Cikin zazzaro ido da murya na rawa ya ce, "Sunan mahaifinmu Alhaji Ahmad, mahaifiyarmu Hajiya Bilkisu, asalin 'yan Dutsen Ma ta jihar Katsina ne. Kasuwanci ya maida babanmu Zaria da bai taho da matarsa ba sai da ya ga komai nasa na tafiya daidai. Sannan ya koma ya taho da ita. Tunda suka dawo bata haihu ba sai da suka shekara 3 sannan aka haifi Ismail. Suna kiran shi da Baffa tunda sunan mahaifin babanmu ne. Sai da ya shekara 7 sannan aka haife mu. Mu ma shekarar mu 4 ta haifi ƙanwar mu, daga nan bata kuma haihuwa ba, sai dai wata matar da ya aura ta haifi wasu yaran. Mun taso cikin soyayyar iyaye da gata, ga karatu, an samu a makarantar kwana a Kaduna. Muna karatu sosai, amma Husaini ya fi ni ƙoƙari, don kullum aka zo wani abu kama daga jarrabawa, debate da sauransu shine ke zuwa na farko. Dan bai taɓa zuwa na biyu ba tunda muke a makarantar boko da islamiyya. Hakan ya sa kafa malaman makaranta ke son sa har gida ma, dan Baffa yayanmu da baba sai su yi ta siya masa abubuwa, ni ban da ni, sai su ce in na ji haushi na yi ƙoƙari nema. To ni ba na ganewa, kawai haushinsu nake ji, ina cewa an fi son sa. Don haka sai na ƙullace shi, na yi ta masa abubuwa kama da a makaranta na ɗauki abin wani na sa mai a jaka ko a akwati, in an zo nema sai a gani a gunsa. Amma abin haushin malam ba sa yadda, sai su ce wannan sharri aka masa, a mayarwa da mai abu abinsa, tunda shi ma mai abun bai yadda zai ɗaukar masa ba. A haka har muka ida sakandare muka dawo gida, sai aka fara nema mana ci gaba. Shi yayanmu a lokacin ya gama nasa har ya samu aiki a wata ma'aikata a Maiduguri. A wajen neman admission ma sai aka samu nasa banda nawa. Sai na je makarantar na kai musu kuɗi, ni ma suka ban. Da na dawo gida sai na sa nasa na ƙona, na mayar da nawa gun. Da safe da aka zo aka ga sunana ne a kai, ashe haka aka haƙura aka bani na fara makaranta. Ina haɗo ƙarya kullum ana bani kuɗi. Haka har na shekara shi bai damu ba, sai ma bin babanmu kasuwa da yake yi. To a kasuwar ma samu yake sosai, hakan ma sai ya zo ya daman, sai nake kwashewa babanmu kuɗi don a zata shi ne a hana shi zuwa, sai dai ba su taɓa ɗora masa laifi ba. Duk kuwa abin da zai ɓata baba zai ce wani ne amma ba Husaini ba. Ana haka sai mahaifiyarmu ta rasu, amma da sunan Husaini a bakinta tana ta Allah ya masa albarka. Ko ta kaina ma bata yi ba. Bayan ta yi 40 kwatsam sai Baffa ya nema masa makaranta amma a Ibadan. Bayan da na iya haka ya tafi, duk sati ake tura masa kuɗi har sai da ya yi semester sannan Ya dawo sosai karatunsa ke kyau. Bayan gama karatu na samu aikin banki, ina samun kuɗi. Akwai wata yarinya da Hussaini yake so, 'yar unguwar mu ce, Salaha ce, don haka sai na kulle mata baki na aure ta. Nake abin da na ga dama, sai na kawo mace har ɗakinta amma ba za ta iya magana ba. Da yayi wata dawowa ya ga na aure ta bai ce komai ba. Da haka karatunsa yayi nisa, yana shekarar ƙarshe ne sai Baffa kawai ya zo da zancen zai masa aure da ƙanwar abokinsa a Maiduguri, kuma babanmu ya yarda. Nan aka yi biki har da ƙanwar mu, aka je suka kwana biyu, sannan suka dawo tare da amaryar. A lokacin ma shi yana makaranta bai san me ake ba, sai da ya dawo sannan ya ga matar. To ni kuma sanda aka kawo ta sai na ganta kyakkyawar gaske, ta fi matata sosai. Sai haushi ya kama ni, me yasa ni ba a aura mini ita ba sai shi? Komai mai kyau shi ake ba, ni ba za a bani ba. Kaca kaca Baffa ya yi mini ya ce ba za a bani ba. Ni in zan yi abu neman shawara nake ko kuma ina ba su zaɓi ne, don haka na yi duk abin da zan yi. Sanin halin Baffa zai ma iya korata a gidan kuma ba abin da baba zai ce, sai na basar, amma na fara nuna ina son ta kafin ya dawo. Da yake ta gari ce ita, sai ta ƙi ni, ta ce za ta faɗa wa matata. Na ce ta faɗa mana, ai ba za ta iya komai ba. Da ta gaji sai ta ce wallahi za ta kashe ni, sai dai a kashe ta ita ma. Sai na fara kai sunanta wajen malamina, sai ya ce in ina son zaman lafiya na haƙura da ita a kafa take, in ba haka ba zan iya haukacewa ko na mutu ma. Ba shiri na haƙura don ina son rayuwata. Hussaini ya dawo ya same ta suka zauna lafiya har ya gama karatunsa, amma bai samu aiki ba kuma yana ta nema lokacin babanmu ba lafiya. Bai samu aiki ba har ya rasu. Na tada rigimar a raba gado, Baffa ya ce ban isa ba, ai yana riƙe da kasuwa, don haka ba wanda ya isa ya raba kan gidan. A dole na haƙura don kowa bai goyi bayana ba, har da matar baban namu. Ta ce a zauna tare, me kuma ake nema bayan wanda ya haɗa ɗin ya tafi. To bayan rasuwarsa sai na sama masa aikin driving a bankin, kuma ya yadda, duk iliminsa bai yi girman kai ba. To a hakan ma sai da samun sa ya fi nawa, domin suna masa alheri sosai saboda kwandala ba ta ciwon kai. Ko daga ina za a ɗauko kuɗi kai har gida yayi, wanda ni ban ma yi ba, ko tunanin yi ma ba na yi. To wata rana sai ogonmu suka kira ni kan za a ɗauko kuɗi, canji ne a Lagos, amma suna so a juyar da kuɗin a ce sun ɓata, direba ne ya gudu da su, sai a masa sharri. To sai suka sami labarin ɗan uwana ne, shine suke neman shawara ta kan in na yarda ni ma akwai kaso na a ciki. Ba wata ba wata na amince, ni da dama ƙiris nake jira da shi don dai ba zan iya kashe sa ba ne, da tuni na kashe shi ya bar gabana. Tare muka je aka ɗauko kuɗi aka kawo, bayan awa 2 sai aka zo har da ni gabansa aka kama shi kan ya juyar da kuɗin banki, amma da yake jarumi ne bai nuna karaya ba, ga matarsa da ciki, haka aka tafi da shi. Da yake na kulle bakin su Baffa da mutanen gida, babu wanda ya taɓa neman sa har yau, duk soyayyarsa da Baffa to ya manta da shi. Abun haushin matarsa ta ƙi barin garin nan, da aka tafi da shi ɗin ma da ta je ba wanda ya saurare ta har danginta, sai ta dawo ta zauna ita ɗaya. Dama ya faɗa mata kar ta tafi zai dawo, to don kar ya gudu ya sa na faɗa musu a yi nisa da shi, shine suka kai shi Ghana. Bayan fita da shi suka bani kuɗi na fitar hankali, na kama gabana. Daga nan ni ma ban sake jin ɗuriyarsa ba, haka su ma ba su gaya mini komai a kansa ba har yau. To haka aka ya faɗa a tsorace. Tsabar baƙin ciki, haushi, takaici, Mansur kasa magana yi, anya kuwa za a zauna lafiya ƙasa da irin waɗannan 'yan uwa azzalumai butulu masu hassada? Sai can ya nisa, babu abin da zan ce da kai mugu azzalumi, ba zan zage ka ba, amma ka sani wallahi wallahi ka ji uku rantsuwa ɗan musulmi, muddin na je neman sa ban same shi ba, ko ya mutu ko an azabtar da shi har wani abu ya faru da shi, Allah sai na yi shari'a da ku har prison ɗin da bankin ko baya aiki, wato Central Prison ta Akara kuka kai shi ko? To zan je can, ka saurare ni, tashi a nan mugun mutum kawai. Da sauri ya fita yana keta zufa kamar wanda kunama ta harba. Kafin ya gama fita ya ji ya ce, nawa ne kuɗin? Cikin rawar murya ya ce dala miliyan 500,000 ne. What? Ya faɗa da ƙarfi. Ai a guje Alhaji Hassan ya gama fita, ya ɗauka biyo shi ya yi. Tsabar takaici kasa taɓuka komai yayi a ofis ɗin. Allah sarki ‘yarsa ta ɗauka ma naira ne, har tana ƙoƙarin tarawa a tunaninta za ta kai a bata mahaifinta. Tabir ɗin gabansa ya daka, wannan duniya menene a cikinki ne haka da ake taƙaddama akan zaman cikinki? Ina ta binciken wasu, ƙila in na binciko nawa sai na yi hauka ina ga, ya faɗa yana dafe kansa.
Yana komawa gida Abi ya ce ya koma part ɗinsa zai gyara nan, cewa yi ma shi tafiya zai yi kuma zai iya sati 3 ma, to shi kenan ya ce masa. Da yake yana da ƙafa a ko'ina, kafin ya tafi ya haɗa komai har masauki shi da guard huɗu sai Salman mai guard biyu. Sun gama komai a kwana 2, sai ranar tafiya suke jira, ranar kuwa na zuwa suka ɗaga. Safwan kawai ya je ya gani, ya ƙara yi wa Harisu kashedin ɗin banda makara, ya ce in ya dawo zai mayarwa da mamansa shi, amma yanzu a barta ta huta. Sai Mansura da yi wa sallama, wadda har da guzurin snacks ta haɗa masa, kuma ya ji daɗin hakan. Mama ma sai da ta aiko da abinci, sannan aka ce mata baya nan ya yi tafiya, da addu'a kawai ta bi shi. Haka abubuwa ke tafiya gidan mama da malam suna ta shiri, duk da mama ba kowa nata, amma haka ta daure. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu Kuɗi.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan